Masu sauraro, sallama da fatan kuma ana cikin ƙoshin lafiya. Hassan barka ne ke muku sallama a cikin shirin namu na wannan lokacin. To jerin shirin da muke ɗauke da za su zo muku ne bayan Abdullahi Salihu Usman Katsina ya fara da karanta mana labaran duniya.
To da farko ga muhimman kanunsu. Iran ta ce dole ne gwamnatocin Turai su hana sake yin tauzarci ga ababe masu tsarki. Shugaba Putin na Rasha ce takunkuman ƙasashen Turai ba za su hana Rashan ci gaba da aikewa da hatsi da takin zamani zuwa Afirka ba. An cika kwanaki 100 da barkewar rikici a ƙasar Sudan. Yanzu kuma ga labaran da ke dake. Gwamnatin ƙasar Iran ta gargaɗi ƙasashen Turai akan wajibcin ɗaukar matakai na hana sake tozarta abubuwa masu tsarki na addinai. A yau Litinin ne kakakin ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Iran ɗin ya fito ya bayyana cewa ƙasarsa tana yin tofin Allah ne da keta alfarmar Alkur'ani mai tsarki a ƙasar Sweden. Ya kuma ce dole ne gwamnatocin ƙasashen Turan su hana sake aukuwar cin mutunci da tozarta ababe masu tsarki a cikin ƙasashensu. Nasar Kan'ani ya bayyana hakan ne a taron manema labarai na mako-mako a birnin Tehran, inda ya ɗaga Alkur'ani mai tsarki a hannunsa ya ce muna sake yantar da Allah wadai da wulaƙanta Alkur'ani mai tsarki da ake yi a ƙasashen Turai, kuma babu wata hujja ta yin hakan a ƙasashe da suke da'awar cewa su wayayyu ne. Ya bayyana cewa Alkur'ani mai tsarki littafi ne abin darajtawa ga mutane kimanin biliyan 2 a duniya. Sannan kuma ya kara cewa dole gwamnatocin waɗannan ƙasashe da ake aikata irin wannan ɗanyen aiki a cikin ƙasashensu su miƙa masu yin hakan ga ƙasashen musulmi domin su fuskanci hukunci. Ya bayyana cewa ƙasashen musulmi za su iya yin amfani da ƙarfinsu wajen hana sake aukuwar haka a ƙasashe da suke keta alfarmar addinin musulunci. A wata ƙasida mai taken Rasha da Afirka, shugaba Putin ya bayyana sabbin bayanai game da yarjejeniyar fitar da hatsi. Rahoton tashar RT ta bayar, Putin ya bayyana cewa kusan shekara guda kenan da kafa tsarin yarjejeniyar, an kuma fitar da ton miliyan 32.8 na waɗannan kayayyaki daga Ukraine, wadda fiye da kashi 70 cikin 100 na kayayyakin yana tafiya ne zuwa ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki da kuma matsakaita, ciki har da ƙasashen nahiyar Turai, yayin da rabon wasu ƙasashe kamar Habasha, Sudan, Somalia, Yaman, Afghanistan ya kasance ƙasa da kashi 3 cikin 100 na jimillar dukkanin kayayyakin da aka fitar. Shugaban na Rasha ya ci gaba da cewa a daidai wannan lokaci babu wani amfani na ci gaba da kasancewar ƙasar Rasha a cikin wannan yarjejeniya, domin kuwa ba ya amfani da sharɗin da ta gindaya ba. Maimakon haka ma ƙasashen Turai da kamfanoninsu ne kawai suke amfana da wannan yarjejeniyar, yanda ƙasashe mabukata ba su amfana da ita. Ya canza haka akwai kimanin ton 262,000 na ƙasar Rasha na hatsi da kuma takin zamani da wasu kayayyakin buƙatar rayuwa wanda suke a gaɓar ruwa na wasu ƙasashen Turai. Daga ciki akwai ton 34,000 wanda za a tura zuwa ƙasar Kenya, yanda kuma sauran za a tura su zuwa Malawi da wasu ƙasashen Afirka, amma ƙasashen Turai sun riƙe su a gaɓar ruwansu. Putin ya ce duk da waɗannan hujjoji da ake da su, wannan ya ƙara tabbatar da cewa yarjejeniyar ba ta da wata ma'ana. Kan haka Rasha za ta yi gaban kanta wajen ci gaba da aikewa da waɗannan kayayyaki zuwa ga ƙasashen Afirka mabukata. Bisa ga bincike da mahukuntan ƙasar Gambia suka gudanar, sakamakon binciken ya tabbatar da cewa nau'ukan magunguna na tari wanda ƙasar Indiya ta shigo da su a ƙasar su ne musabbabin mutuwar ƙananan yara akalla 70 a ƙasar. Gidan rediyon Faransa ya ba da rahoton cewa ministan lafiya na ƙasar ta Gambia, Dr. Amadu Lamin, waɗanda suka shigar da maganin ba su cika matakan shigar da kayayyaki a ƙasar ba. To jama'a masu hari, kada sha'afa, labaran suna zo muku ne daga Hausa Radio Tehran. A yau ne aka cika kwanaki 100 daidai da fara rikicin ƙasar Sudan tsakanin dakarun RSF da kuma rundunar sojin ƙasar. Rikicin ya barke ne dai a ranar 15 ga watan Afrilu na wannan shekara, Lokacin da aka fara kokowar neman iko a tsakanin sojojin gwamnatin ƙasar ƙarƙashin jagorancin Janar Abdul Fattah Burhan da kuma ɓangaren RSF wanda mataimakinsa Muhammad Hamdan Dagalo ke jagoranta, abinda ya sanadiyar raba mutane sama da miliyan 3 da gidajensu, sannan kuma dubbai sun rasa rayukansu. Ƙasar Saudi Arabia da Amurka sun yi ta kai goro su kai margi domin sasanta masu rikicin a ƙasar ta Sudan, lamarin da har yanzu bai haifar da ɗa mai ido ba. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Paris Saint Germain a ƙasar Faransa ta amincewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al-Hilal ta ƙasar Saudi Arabia da ta tattauna da tawaran Faransan Kylian Mbappe kan batun sayan shi a lokacin canja wurare na wasa a wannan kaka mai zuwa. Wata majiya da ke kusa da tattaunawar ta shaida wa kamfanin dillancin labaran AFP a yau Litinin cewa Paris Saint-Germain ta baiwa kulab ɗin na Al-Hilal na ƙasar Saudiya izinin yin magana da Mbappe bayan gabatar da batun tayin da suka yi na euro miliyan 300. Wasu rahotannin ma sun bayyana cewa Paris Saint-Germain ta yi barazana ajiye Mbappe a kan benci na shekara guda matuƙar da ya ƙi sabunta kwantaragin sa kuma ya ci gaba da kasancewa ƙungiyar. Kwantaragin nasa dai ya kai euro miliyan 90 a ƙungiyar ƙwallon kafan ta Paris Saint-Germain. To jama'a masu saurare, ƙarshen labaran duniyar kenan.